Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna tare da mai gidan damben Maraban Nyanya, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu.
A al'ada a kowane sati kana gabatar da wa duniya damben da ka shirya a wannan gidan naka a na Maraban Nyanya. To wannan sati da me kake tafe?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, wani dambe ne wanda za a yi wanda ba taɓa yi ba a cikin wannan gida. Shine damben yar mage baki daɗin goyo da Bahagon Ramadan. Wanda kuma Allah ya riga ya kawo su cikin wannan gari, muna tare da su a cikin Maraba. An jima kaɗan za ku gan su. Sannan akwai dambe tsakanin Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Sha'aban, damben naira ɗaɗɗaya har naira 100,000. Akwai dambe da muka sara, akwai damben Garkuwar Cindo da shi da Ɗan Aliyu, za a maimaita wannan dambe a gobe idan Allah ya kai mu. Ɗan Aliyu ɗan Shago ranar Lahadi. Mun sara dambe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, dambe kamar guda 20 zuwa 30 a ajon ɗan Yalon Tula. Akwai 'yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa wanda suka ba da haɗin kai za su zo wannan wuri, kamar su Autan Ɗan Bunza, su Ɗan Aliyu, su Ramadan Garba Ramadan. Duk arewatawa da suke Najeriya sun ba da haɗin kai akan wannan ajo, kuma kaga har yanzu tun yanzu ma arewata sun cika gida, ga kuma gurmaɗa, ga kuma kudawa, su Dogon Sisko da sauransu, da su Shaban da su Dogon Sharif, kowa ya zo. Saboda haka za a yi wasan da ba taɓa yi ba a cikin wannan gida. Saboda menene? Ɗan Yalo ɗa ne mai biyayya, ɗa ne wanda ya san mutuncin mutane, wanda tun da ya zo gidan nan bai ɗaga kafa ya je nan da nan ba. Shi yasa na ga ya kamata mai ajo, kuma ga azumi ya zo, mun ci gaba da yin ajon nan kenan har zuwa azumi, saboda mu tallafa ma wayannan 'yan dambe, mu dawo kuma in Allah ya sa da rai da nisan kwana a cikin sallah kuma mu fara wasa. Wasa ne wanda za a yi na ɗaukar hankali. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe. Kaga damben yar mage da Bago Ramadan ba a taɓa yin shi a Maraba ba. To shi yasa na ce a yi damben nan. Dambe ne na naira 200,000. Sai kuma damben shi Al'asan da shi da Sha'aban, an taɓa yin damben amma ba ta yi kisa ba. Sannan damben Ɗan Alu da Garkuwar Cindo shi ma za a yi kare biri jini, kuma ina ga damben ma har da ta yi kisa in masha Allah, saboda kowa na jin haushin kowa. In masha Allah wasan nan za ta yi kyau sosai.
To a ba wani jan magana za mu yi ba, tunda a wannan sanarwar ta riga ta ɗauki duniya tuntuni, ana ta sanarwa cewa wannan damben za a gabatar da shi a wannan Lahadin ranar 22 ga wannan watan. A to daga ƙarshe wani fata za ka ma masoya da zuwa dan zuwan su ma nan Maraban Nyanya ƙwallon wannan shahararren damben da za a gabatar a wannan gidan?
A fata da yayi ma masoya, Allah kawo mu lafiya mu tashi lafiya. Kuma an ɗan ga kwana biyu ba mu yi hira ba, mun ɗan yi tafiya ne da ni da Abubakar Huntuwa TV, kuma alhamdulillah Allah ya da mu lafiya, duk da dai mun ɗan haɗa da ɗan wani akasi. Muna nan muna tafiya hanya za mu tafi Bauchi, Allah haɗa mu da jarabawa, muka haɗa ƴan uwanmu inda suka ɗan tare mu, muka ɗan gudu muka shiga jeji, dai Allah ya ƙare mu mun dawo. Shi duk ɗan adam yana haɗuwa da jarabawa, kuma da shike Allah ya sa kwanan mu bai ƙare ba. A nan wurin a take an gaya mana bayan mun tafi an harbe wani soja, har muna jin labarin ya rasu. To muna mai fata Allah ji kanshi, Allah kuma ya rahamce shi. Kuma gaskiyar magana sojojin Najeriya suna ƙoƙari, don mu Allah ya fitar da mu, kuma sojojin nan sun taimaka mana. Saboda lokacin da muka zo muka kwakwanta muka shiga jeji, in ban da zuwan sojojin nan ba mu san ya za a yi da mu ba. Saboda a motar da take gaban mu an ɗauki mutum biyu an tafi da su daji, wanda har su 'yan fansan nan suna kira a ba su naira miliyan 100. To muna fata Allah ya raba mu da wannan. Kuma da Allah duk masu tunanin yin wannan abin, da Allah su daina. Saboda mu arewa ne, muna kashe kanmu ne, muna kashe kanmu ne. Yau ka je ka ɗauki ɗan uwanka, ka je ka ce kai kana neman kuɗi, kuɗin nan ko an baka su me za su maka, kwana nawa za su kare, ba su da wani amfani a wurinka. Ɗan uwanka nan shine wanda za ka yi ƙoƙari ka ga lalle za a ci mishi mutunci. Kuma ni babban abin da ke damuna, duk wani abin da ya faru sai a ce Fulani ne. Wannan abin yana bala'in min zafi. Mu abin da muka sani a Bafulatanin mutum, idan ya ga ka shiga masala ya taimaka maka, ba wai ya saka a masala ba. Duk Bafulatani in dai na asali ne, idan ka shiga masala ƙoƙari yake ya tallafa maka, ba wai ya saka a damuwa ba. Saboda haka muna kira ga waɗanda suke irin wannan halayyan don Allah su bari. Akwai wanda suke cewa saboda an ci mutuncin ƴan uwansu ne ko menene. Cin mutuncin ɗan uwanka, duk wanda ya ci mutuncin ɗan uwanka idan ka bari da Allah, sakawan Allah ya fi na kowa. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa musulmai da kuma Fulani, don Allah duk wanda yake da tunanin yin wannan abin ya daina. Ba alheri ba ne kuma ba hanya ba ne mai bullowa. Duk wani matashi ya fito ya nema da ƙarfin shi da dabarar shi.
Shine kawai abin da zai tallafa mishi. Saboda haka muna muku fatan alheri, kuma muna jiran ku Maraban Nyanya, Karu Local Government, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Wannan satin fa za a yi ta fa, wallahi za a yi ta. Kar ku bari a baku labari.
Masu kallo da sauraron mu, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa kenan, mai gidan damben Maraban Nyanya. Kada ku manta, kada ku shagala, akwai damben naira 200,000 tsakanin Bahagon Ramadan da shi da 'Yar Mage. Wannan damben mai zafi ne, an taɓa yi a wani gari amma ba taɓa yi a nan Maraba ba asali. Sannan kuma akwai damben Garkuwar Cindo da shi da Ɗan Aliyu, shi ma za a maimaita a wannan gidan. Sannan kuma akwai damben Alhassan Yaro Mai Lokaci da shi da Sha'aban da ɓangaren kudu, shi ma Yaro Mai Lokaci, a nan Maraban Nyanya ranar Lahadi 22 ga watan 12 shekara ta 2024. Sai kun zo.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya da kewaye. To Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu.
A yau mun ganka ka fito a fusace, me ke tafe da kai ne?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Ban taɓa yin TikTok da Fulatanci ba, yau zan yi TikTok da Fulatanci saboda abin da ke tafiya a kan ɗan uwanmu, babanmu, yayanmu, sarkinmu na Fulanin Afirka gaba ɗaya, mai girma Bello Boɗejo. Jama'are, e woodi ko yahata, yimɓe anndititta. Hanko Bello Boɗejo, e woodi yimɓe ɓe pamtayi ne rayuwa makko wontiri. Woɓɓe ngiyay bono ko ɗum waɗata, ko Fulɓe ngaɗata e duniyaaru ndu gaba ɗaya, ko Pullo yaha wujja, ko Pullo yaha waɗa goɗɗum ta'addanci, sey ɗum yi'a bo lallai hanko emo anndi goɗɗum. To jama'aare, ko mi yiɗi mi wi'a on goonga e goonga, minen dey e anndol amen e makko, sakani e Allah, hanko o joddatako e irin ɓen ɗon. Bo o dartako dow haala ciya goonga. Ko moye waɗi goonga, hanko emo yiɗi ɗum. Te Pullo dimo ɗabito ko nyaamata, ɗabito lallai dow ballay bandiraɓe muɗum, Bello Boɗejo eɓe njahada. Amma yimɓe annditayi. E hamɓe mawɓe mawɓe taadiɓe ɓen, hamɓe ɓe ngi'a bo lallai kawai hanko harka makko, harka ciya goonga. Ngam o warti laamiɗo nani ɗum. E woodi laamiɗo Yarbanko en, e woodi laamiɗo Inyamri en, e woodi laamiɗo Hausa en, e woodi laamiɗo ɓe. Amma on ngi'a ko ɗum waɗanta mo, ɗum ɓuri fa sembini ɗum. Amma minen min anndi lallai e woodi goɗɗum mataki ɗum o yaɓata. Hanjum je giɗa Allah e hollamo ɗum ɗon jarabawa. Emin giɗi bo Allah okkamo o nyaama ɗum jarabawa. Allah bo okkamo ko o yiɗi. Amma te Allah yerdake daga ɗum mataki o ɗewtoto. Ayi, te ɗum anndimo ma, te ɗum anndayimo joni ɗum anndimo. Saboda haka emi toro ko toye Pullo woni e leydi Najeriya, kay e leydi Afirka ma gaba ɗaya, kay duniyaaru ma gaba ɗaya. Gi Allah ɗum do'anomo, Allah fewnanamo bo, Allah wurtiramo jam. Te Allah yerdake bo hande juma'are o wurtoto. Yimɓe bo giyoɓe lallai hali makko na ɗum boɗɗum. Minen kam emin andi e joddol amen e makko e andol amen e ɓernde makko, ɓernde bonde. Saboda haka min toro yimɓe Najeriya e duniyaaru gaba ɗaya ɗum toranomo Jomirawo Allah wurtinamo e pewri. Yiddenno ma e rayuwa ta yahay goɗɗum mataki, dole ma a yi goɗɗum jarabawa. A yiyay jarabawa belɗum, a yiyay ɗum bela. Saboda haka e barki nde juma'are, ko moye woni Fullo fuu Najeriya ya waɗa addu'a nder juma'are, Allah wurtiramo jam, Allah bo fewnanamo, Allah bo okkamo ko o yiɗi duniyaaru e lahira. Te Allah yerdake o ɓurtoto bo nder fewri. Enen Fulɓe ba, ko toye gonɗen fa ɗum yiɗa en. To tunda ɗum yiɗa en, e kamati ha bandiraɓe men gaɗoɓe ko woɗa, gi Allah ɓe ala ɗum. Ta andi a waɗa hunde ɗum boɗa, al ɗum gi bandiraɓe maɗa. E leydi ndi gaba ɗaya to ɗum sendindi koda tati, mi shakki on koccay kusan kashi biyu ko kashi ɗaya. Saboda haka e kamati popten hakkillo meɗen, balliten bandiraɓe meɗen. Inde am Idris Ɓamɓarewa, sarkin yakin dambe. Mi yetti. Mi honi Fulɓe Najeriya, mi honi Fulɓe leydi Afirka gaba ɗaya. Ma yawtake.